Soyayya ta zo da sabon tsari.
Kadarata.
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 Kaddara ta ke ce lamarin ki ya bar tsari. Kaddara ta kan soyayya kin sa ina inkari. Soyayya idan kai dace ka more rayuwa. Soyayya idan da karamci baka da damuwa. Soyayya idan da aminci ka samu garkuwa. Idan ka samu akasin wannan ai ka shiga damuwa.
Lokacin shiga masifarka zai fara. Ba zan bar garin nan ba, har sai na ga bayanka.
Kaddara ta ke ce matsalata.
To wannan lamari wato kwani ke ina sauraron ki.
Yalla bai, kana ji? So nake ta wulaƙanta, ta tozarta. So nake nan gaba ko sunan Maryam ta ji ta shiga taitayinta.
To in dan wannan ne kake samu damuwa. Mu za mu iya ƙoƙari abin da kika faɗa shi za yi. Ko baka siya ba? Yawwa, yanzu lalaba mu ita. Eh, gida ko ita. Kin gane? Wato abin da nake so da kiyara shine idan ta zo kamar da kika mana tsarin bayanin ba za mu kauce ba. Yadda kika baje bayanin haka za a yi, kuma za mu ci gaba da tirsasa ta a gurin nan har sai ta gano kuranta. Eh.
Na shegiyar take.
Ka ai ofisa! Ina tana ina ne? Eh?
Saka nan zuwa.
Muje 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 muje. Za ta gurin.
Kaddara ta kan soyayya ta zo da sabon tsari.
Ana kira kira so ke. Ka samu mutane ne?
Kar ki zata wannan nasara ce ko ƙarshen wasan. Har yanzu ban buɗe shafin na farko a masifata ba.
Taku ɗaya na aiki ya fi taku dubu na labarin ki. Ke labari kike, ni kuma zan nuna miki a aikace.
Ja da baya daga rago, shirin faɗa ne. To bari miki wata albishiri, wallahi wallahi idan kika aure Nazir, ko kwana ba za ki ba za ki mutu.
Tashin hankali yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake buƙata, shi yasa na karanci law. Bayan da aboki sai inda ake yin bala'i, bayan da gurin zuwa sai inda ake yin masifa. Kullum bincike na akan masifa da bala'i. Ta ya kike tunanin wannan ƙaramar barazanar naki zai samu juna?
Ni ban san me barazana ba, duk abin da na faɗa sai na cika shi.
Kin ƙara min son Nazir a cikin zuciyata. Yanzu na tabbatar na samu mijin aure. Kuma ba wanda ya isa ya hana ni aurensa tun da na ƙudiri niyyar aurensa, to sai na aure shi. Shi kansa zaman da kike a nan gurin takun farko kenan kafin a je ko ina.
Kaddara ta ke ce lamarin ki ya bar tsari.
Bari in faɗa mika wani abu. Akwai dalilin da muke boyewa da ni da shi. Akwai sirrin da yasa ba zan rabu da shi ba, shi ma ba zai rabu da ni ba. Akwai sirrin da yasa na zama kaddaransa, shi ma ya zama kaddarata.
Allah ki haƙuri da irin wannan matsalolin da nake jefa ki. Ni kaina ba daɗi nake ji ba.
Kar ka damu, baka min laifin komai ba. Sannan
Sannan me?
Ina so in sanar maka na amshi tayin soyayyarka hannu biyu.
Kaddara ta.
Gaskiya ko ban taɓa jin wasu kalmomi masu daɗi irin na yau ba.
Amma fa da sharaɗi.
Insha Allah kunnuwana sun shirya jin sharaɗoɗinki, domin duk abin da kika zo da shi in dai game da soyayyarki ne, na yadda zan amsa.
Ni ba na son ƙarya. Duk abin da za ka yi, ka gaya min gaskiya. Ko mata ne kake tare da su, wannan ba damuwa na ba ne. Dama addini ya tanadar da ka auri mata huɗu. Amma idan na same ka da laifin ƙarya, ranar rabuwar mu ta zo.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in kiyaye.
To, na jinki. Kin san dai kuma kika ce ba ta sake ba, kuma kika fara gaba.
Allah da wallahi ba za ta sake.
To shikenan ajiya, mu yanzu ko ta sake ko ba ta sake ba, wannan guri da abu da yake. Mun buɗe shi ne don takaddaru marasa jin magana irin ainihin yarki. Idan aka magana beli, ku iyaye ko ya aka kama yaro mai tadi da an kamo shi, sai ku zo ku dinga kaman kafa layi kuna mun bagiya a sake shi. Kuma aka sake shi ba sake ba daina zai ba.
Allah da ba za ta sake ba.
Saboda haka a ba wai haƙuri ba ne, dole sai an jira complainer tukuna. Sai an jira wacce ta zo ta ba da wannan uzurin rigimar da ke tsakaninsu. Dan ta ce a ba da ta shikenan, sai mu za mu ga mai lissafi, mu gani mai budget a tsakaninmu. Dole sai mun yi budget, mun gaba lissafi da tsari da hango abin da zai je ya dawo.
Zan jira ta ta zo.
A da ki jira?
A nan.
A hirki fita waje.
To sai mu fita.
Kyau ki samu a gaban kina zari idanu, ai ba zai yi ba.
Sai mu fita ranka idan.
Officer. Da Allah samu wajen kan naka aje ta zauna a waje a waje. Allah ya sa ta fashe ta biya mu. Ai ni kai ai ni baki gane caji office ɗin nan ba. Wallahi baki gane gurin nan ba. Haka muke da kai mu da fitina, wallahi sai mun maka cewa baka san abin da ke ba.
Yarinya, dan Allah ke haƙuri a kashe kes ɗin nan a nan.
Wallahi ba a fara ba bare ya wuce. Ta zo har gidanmu ta sa aka tsare ni, sai in bar magana ta wuce?
Kai, na ga ikon Allah. Wai ke wace irin shaidan ne yarinya ciki ne? Ana ƙoƙarin a sulhunta abu, kowa ya tafi gida hankali kwance, abu ya wuce, amma taurin kan tsiyaye muke yawa. Hajiya, wannan yarki ce?
Ya ta ce.
Don Allah ba ni da Allah abuwan ba ni dama in karya yarinyar nan.
Me yasa ke ba kya jin magana ne? Ana gaya miki magana ba kya ji, ana son fitina ta kwanta kina ɗaga ta.
Kawai mutuwar kes ɗin nan shine ta ƙyale mun Nazir. Ta hakura ta ƙyale shi.
Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da Nazir.
Wace wannan Nazir nan wani irin mutum ne? Wani irin wannan Nazir nan? Wani irin mutum ne irin wannan ne ka haɗa mana tashi hankali a cikin ofis?
Ana nema a kashe wuta kina daɗa ta da ita. Ba kya jin magana kowa yarinyar nan?
Hajiya, ranke ne, a bar wannan magana. Ni yanzu za mu ja mata kunne mu tabbatar ta bi ƙa'idodin da muka shimfiɗa mata don a samu zaman lafiya. Haba da Allah, haba, ka subhanallahi.
Sai dai a yi a rubuce.
Ranke da ai wani abu mai sauƙi ne ai.
Ki yi haƙuri, a za a rubuta.
Na ji za a sasanta, amma wallahi a ja mata kunne, ko ƙofar gidanmu, kai ko sabgata ko wucewa na zo ta tsaya ta kalle ni, wallahi tallahi sai kotu ce za ta raba mu. Wallahi.
To bari gaya miki, a shirye nake.
Hajiya, za a yi rubutu. Ofisa! Bari a zana takardar nan. Ai ba su. Hajiya, za mu yi rubutu.
To ranka yi.
Muka yi rubutu kuma sannan wannan fitsari din sai na ƙara ajiye ta gurin sai na zane shi. Ofisa nake! Za ka rubuta nan. Idan muka ƙara ji mun samu labarin kin je ko da ƙofar gidansu ne. Zan kawo ki gurin tattaka ki in karya ki, sannan ɗan ragowar tarkata in miƙa kotu. Za ki sha wahala na fitar hankali. Tun na gaba ki da kunya. Hajiya, wannan kuma abin ya nisa, za mu buƙaci hoton ki ta sake ma alƙur'an sai na buƙaci hoton ta. Ranke da Allah ki haƙuri. Wannan abin a wuce ba matsala, za mu rubuta shi yanzu. Ofisa, sai ka rubuta da mutum kai. In ka gama. In za ta maka hauka sa ta cikin sel.
Ai Hajiya, na tabbatar wato irin yadda muka gasa mata azaba a cikin nan ofishin namu, ba za ta ƙara tunanin mata ɗaga miki a tsako.
Ka san halin wannan shedaniyar yarinyar bacci wallahi. Ni so na yi dama kakkarya ta aka yi.
A'a, ai ba za mu mata mummunan lahani ba. Dole mu bi a hankali kamar yadda ƙa'idar doka ta bayar. Ba za ka yi abin da ka ci gaba da ba.
To shikenan, ba matsala.
Ba wani matsala a cikinsa. Ai na tabbatar malin da ta sha a hannunmu, irin malin da ta sha a hannunmu, ba fa sake tare da fito nan ba. Ta ba da ku ba.
To ga wannan.
To Hajiya, ina jinki.
To ranka ya daɗe, ya za a yi?
Yaya za a yi? Wato ajewa yarinyar nan gaskiya lamari ba ƙaramin wahala muka sha ba. Ta wahal da mu kuma mun nan kuma an sayo mata abubuwa iri daban-daban a gurin nan. Ai ta wahal da mu. Sai aka sai ki kawo abin da ya kamata, zai abin da ya kamata a sauƙaƙa dan a samu ai komai, ai balance din komai.
To kai za ka faɗi abin da za a kawo.
Ayo Hajjiya, kawo mana cinikin gida. Sai na faɗa abin da zan bayar, zaki bayar? To. Bayar da 5,000.
Ba 5,000 wallahi, 3,000 ne da ni, 500 ma a daidaita sahu muka hau. Dan Allah ya haƙuri a taimaka mu.
A cikin kuɗin namu kika hau a daidaita sahu?
To babu, a taimaka dan Allah ya haƙuri.
Nawa ne nan gurin?
2,500 ne.
Haba Hajiya, gurasa za mu siya? 2,500.
A yi haƙuri yalla.
Ofisa, karɓi wannan kuɗin. Ka rubuta belin a nan gurin. Hajiya barki ji. Bakin ba da wannan ba. Harka ce ta ofis ta tashi. Kada a je a riƙa faman ya baɗiɗi da mu, ana tarere da mu, an ba da kuɗi a gurin nan.
Ba inda za mu.
Kayan aiki muke zuba a gurin muke sai da shi. Ba muke abu da kuɗin ba.
Ba inda za mu.
Hajiya, idan muka samu labarin wani abin ya fita, muka shiga wani hali, alƙur'an zan kare belin nan. Na san kare shi. Ne dogon rubutu ku shiga uku wallahi.
To Allah ya ba zai fita ba.
Sa, ki kawo mana hoton ta guda ɗaya.
To.
Ke tashi ki shiga ciki. Tashi ki shiga ciki. Ina magana kiya kira maki harare ni. Yi da kyau. Da kin hararen alƙur'an sai kin koma cikin kin zauna. Na fi ki fitsara wallahi. Ofisa, ka je ka rubuta mana. Ka ne ma ki kai wani blouse. Ka shiga ciki kai rubutu. Hajiya, samu ki zauna. Ba sai ya da nawa ka musu a gurin nan ba.
Salamu alaikum.
Yawa, sannu baiwa Allah.
Sannunku. Don Allah malam, tambaya nake yi.
To tambaya, Allah ya samun sani.
Don Allah kun san wani wai shi Nazir Adam?
Nazir Adam.
Ina ga ina da hoton shi.
Kai ina.
Kai, gaskiya ba mu da wannan kalan nan haka.
Gaskiya ina ga ba ɗan nan ba ne. Ba kalan nan ba ne.
Ban san shi ba.
Anya ko wannan
Kai, nan gaskiya da gaske take, ga dukkan alama ta sha wuya.
Amma ai kalar gayan ma ba ɗan.
Irin yan kama tashan nan ne.
To ni dai ban ce ba. Kar ka faɗi wata maganar da tafi ƙarfin bakin ka je ka kulla kanka.
To yanzu Yayi kenan yanzu.
Kana ganin shi da kwad da wani kai a ce ɗan sanda ne wannan.
Abin da kai ba furzin kwanan nan kenan.
Amma fa mai kyau ce.
A akwai kyau gaskiya, amma kuma ba mu san zuciyar ba.
Gaskiya Nazir fa akwai matsala.
Matsalar mai, abokina?
Ka sani cewa duk wata matsala da take a duniya tana fa faruwa ne daga lokacin da wanda yake a cikinta ya gayyato ta. Sannan Nazir ba za ta tafi ba har sai lokacin da ya zo.
To ai ni ban gane ba, idan da wata matsala da zan gaya maka. Amma ba komai.
To me yasa akwai abin da dai kuke ɓoyewa kai da Fatima?
Ban gane ba.
Kai da Fatima kuna ɓoye wani abu. Menene wannan abu?
Da ke ɓoyewa ni da Fatima? Ba komai.
Wannan abu ɗayan da nake ta tambayar ka, na tambaye ka menene abu ɗayan nan? Saboda me ka rabu da ita? Ka ce abu ɗaya. Na je wajen Fatima, na ce ita ma saboda me kuke ta wannan rigimu, ta ce mun saboda abu ɗaya. To tunda ka ce ma babu komai, to ku dawo ku daidaita, shine zan tabbatar da ba wani abu ba ne ba.
Kaddara ta kan soyayya ta zo da sabon tsari.
Abokina, magana ce tana da tsayi, amma ba komai. In na samu lokaci insha Allah zan sanar da
To ai ka ji matsalar. Kamar ya za ka yi mun bayani ba tun yanzu ba kana ta ce mun abu ɗayan nan, ni da kai fa ka san ba na son na ganka fa a cikin damuwa. Ni ma a cikin damuwan nake.
Gaskiya ne, amma tunda na ce maka ba komai ka bari idan mun samu lokaci za mu tsaya mu tattauna. Saboda wato Faiz, wallahi al'amarin Fatima magana tana da matuƙar tsayi. Kawai ka bari in na samu lokaci kamar yadda na gaya maka ɗin sai mu zauna mu magana.
To shikenan, Allah ya sa da gaske ne. Allah ya sa. Na san halin naka ne.
Hello, salamu alaikum.
Haba Fatima, yanzu akan ɗa namiji, yanzu ki zauna kina ba kanki wahala saboda wani ɗa namiji. Yanzu ko ya karɓi soyayya ki, wace daraja zaki, wace kima zaki, Fati?
Wallahi anti, ba zan taɓa rabuwa da shi ba.
Haba Fati, me zai miki? Me Nazir zai miki? Me kika nema kika rasa, Fatima? Haba Fati, ki yi haƙuri, me kika nema kika rasa? Kin sani? Ki haɗa kayanki ki shirya mu tafi Shagamu. Idan kika ɗan huta sai ki dawo. Kin ji ko?
Kenan in bar shi ya zauna ya yi rayuwa yadda yake so kenan? Wallahi ba zai taɓa yiwu ba.
Ana neman sauƙi abu na da Allah.
Ba inda zan je.
Kadarata. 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 Kadarata.
Kaddara ta ke ce lamarin ki ya bar tsari.
Halo? A baka da matsala, yanzu muna tare da Faiz ne muna tattauna, idan muka gama sai mu samu mu yi magana. A'a, baka da matsala, yanzu kawai zan dawo ai ni nake gaya maka fa. Wani ba Nafisa ba ce?
Wai me yake faruwa ne? Ka ga baki ɗaya duk ka rikice.
Ni kaddara ce ga duk wata macen da za ta shigo rayuwar Nazir. Kuma ‘yarki ta shigo, tabbas ni ce ajalinta.
Wata masifa ce take neman tunkaro ni wadda bala'inta ya fi na Fatima. Ita Fatima kaddara ce kawai, amma wannan masifa ce, bala'i ce, damu.
Gaskiya Nazir, ni ga baki ɗaya ka rikirkita min tunanina. Wai me yake faruwa ne?
Na zo roƙon arzikinki ki ban man Nazir.
Me ya faru?
Wannan shegiyar yarinyar ce mana ta zo.
Za ta gani, wallahi sai na yi maganinta. Kai ba man shi ba, duk wanda yake tare da shi bala'i da masifa wallahi sai ya ganta.
Kaddara ta.
Ke dai in dai duk kashe ni zaki ki kashe ni.
Me yasa ba za ka tausaya min ba?
Wannan matsalar ki ce, ni ba matsala ta bace ko kaɗan.
Nazir, ka gaya min gaskiya.
Me yasa kike son ki sani?
Saboda ina son ka.
Banda haka bata da wani muhimmanci a tare da ni.
Haka ka ce mu?
Haka na faɗa.
Da Allah tambaya nake. Da Allah masacen ki bani waje, ni ina da lokacin kin da zaki mun tambaya.
Babu inda za ka.
Idan har ya amince zai aure ni, na yafe masa sadaki. Ko a gidan haya ko a shago zan zauna.
Don haka ko harafi ɗaya ba za ki ci ba, ban zagaje.
Ki fita daga cikin rayuwata don girman Allah.
Baka isa ba wallahi.
Kaddara ta.